Cikin shekara 2 ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick da tafiyar da Barcelona take ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick, an samu damar ɗaukar kofuna guda biyar a cikin shekara 2, kaka biyu. Ya yi domestic treble, ya sake tafiya da major trophy da kuma domestic cup a wannan kakar. Ko da yaushe ina faɗa, ko da yaushe ina faɗa, in dai har ya kasance ka samu gibi daga abubuwa guda uku a ƙungiyarka, ba za ka samu achievement ɗin da kake so ba, ba ka samu nasarar da kake so ba. Yanzu Barcelona sun hau wani babban matakin da ƙungiyar dole ta gogayya da duk wa'ansu top 5 ƙungiya na duniya. Yanzu Barcelona tana matakin da dakatar da ita daga kafa tarihi, lashe kofuna da wasu abubuwan ba ƙaramin abu mai wuya bane ba. Ku duba ga issue ɗin da yake ta faruwa, wannan ɗan tattauna da ake akan Lamine Yamal yana da La Liga guda uku, Ronaldo ya ɗauki La Liga guda biyu. Zo ni ban yi magana akan wannan ba saboda agenda ce na, I don't want to talk about it. Amma idan ka kalla me yasa Barcelona ta ɗauki La Liga a waɗannan shekarun, idan ka ɗauko lissafin shekara 5, Barcelona kusan ita take da La Liga guda huɗu a cikin shekaru 5 ɗin da suka gabata. Zuwan Hansi Flick ya yi wa La Liga back to back. Fara career ɗan wasa Lamine Yamal zuwa wannan lokacin ya yi wa La Liga back to back. 'Yan wasan da suke shekara su ɗaya a Barcelona, daga zuwansu sun samu damar ɗaukar league. A UEFA Champions League, Barcelona tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka je suka ƙare 'yan takwas sun farko, suka tsallaka round of 16, suka wuce, suka yi wane ne, sai da suka je quarter finals, daga nan suka rasa dama. Last season sun je semi final na UEFA Champions, wanda da sun je final wani abin zai iya faruwa. Kowa ya sani, yes, babban mafarkin Barcelona shine su samu damar lashe UEFA Champions League. To amma kuma Barcelona tana fama da matsaloli masu yawa na kuɗi, wanda idan muka ɗauko lissafi cikin shekaru 2 zuwa 3 wanda suka gabata, Barcelona ta fara fita daga cikin wannan matsatsalin na kuɗi. Wanda nan da wasu shekaru Barcelona za ta fara gogayya da manya-manyan ƙungiyoyin da suke samun kuɗin shiga ta kowace fuska. Idan na ce ta kowace fuska, ina nufin ta fuskar kawo kuɗin tallallaki, ta fuskar kawo kuɗi na 'yan wasa, ta fuskar kawo kuɗi na siye da siyarwa. Sabida Barcelona suna da 'yan wasan da idan aka fidda rigunansu a kasuwa za a siye su da kamar ɗan wasa Lamine Yamal. Last 2 years, ya shekara 2 baya da ta wuce, yaron nan shine ɗan wasan da aka fi kowane ɗan wasa siyan rigansa. Sannan ta fuskar siye da siyarwa, za su fara fitar da 'yan wasa yayin da suke shigo da wasu, suna fitar da wasu. Zai kasance idan ka haɗa clause ɗinsu na transfer, za ka ga yana da nauyi yanzu. Idan ta fuskar tallallaki, sun fara hawa wasu matakai wanda za su fara samun ƙofofin da za su samu ƙofofin da su buɗe wanda su fara samun tallallaki. Dalili shine yawan ɗaukar kofunanka, yawan performance ɗinka a European competitions haka yana boosting ɗinka wajen samun tallallaki da kuma samun ƙarin kuɗi akan kamfanonin da kake musu talla. Mun gani in recent Spotify ɗin nan ma da suke musu, sai da aka nemi sai sun ƙara kuɗi ko a cire su. Saboda me? Da suna ganin Barcelona baka komi a Champions League, Barcelona La Liga nan ma ba ƙuri kuke ba. Da haka kuɗin da ba ku kaza ne, amma yanzu Barcelona ta hau matakin da tana yin domestic treble, tana ɗaukar kofuna, tana yin back to back, tana wane, to dole kuɗin shiganta zai ƙaru. Sai kuma lissafi na cikin gida wajen tafiyar da albashin 'yan wasa, haƙoƙi na kai da kai da wasu ma'aikata, wanda a nan ina jinjinawa sporting director nasu Deco, ya yi ƙoƙari sosai wajen bujiro da wannan ci gaban da kawo sabbin abubuwan da su taimaka ƙungiyar zuwa wannan matakin. Honestly speaking, Barcelona dakatar da ita daga ɗaukar kofuna yanzu ba ƙaramin abu ne mai wahala ba. Shi yasa dole opponent ɗin su Real Madrid, dalilin da yasa na kira Real Madrid shine wanda suke buga league ɗaya kuma suke sako a juna, wanda su ne suke fighting akan La Liga. Idan ka duba cikin shekaru masu yawa, za ga La Liga Real Madrid da Barcelona su suke ɗauka tsakanin su, sai wanda guda ɗaya da shi Simeone ya ɗauka a Atletico Madrid, amma yawanci za ga kusan su suke sun yi dominating La Liga su su. So idan Real Madrid tana buƙatar ta dakatar da Barcelona, dole tana buƙatar ta koma ta gyara kanta. Barcelona a gyara take ne, Barcelona ta gyara kanta. 'Yan wa'ansu kurakurai ne kalilan wanda suka rage musu su gyara, wanda su iya taimaka ƙungiyar su ƙara boosting ɗinsu. Yanzu dalilin da yasa nake ta wannan batun shine kawai mu ɗauki wannan point ɗin na kofuna biyar a cikin shekara 2, kuma a cikin kofuna biyar ɗin akwai major trophies guda uku, Copa del Rey, La Liga guda biyu, sannan sai Super Cup de España guda biyu. Kuma a cikin wannan kofuna guda biyar ɗin sai ka ɗauko guda huɗu wanda Real Madrid suka doke a kai suka ɗauka. Saboda idan ka ɗauko lissafi, Super Cup de España guda biyu ga baki ɗayansu Real Madrid aka doke a wasan ƙarshe, a hannun Real Madrid Barcelona ta ɗauki ƙofa. Copa del Rey shi ma haka, a wasan ƙarshe suka karɓa a Real Madrid. In recent La Liga ɗin da suka ɗauka, winning El Clasico suka yi a gida kuma suka tabbata La Liga champions.
Wancan shekarar ko da baka ce sun doke Real Madrid sun ɗau La Liga ba, amma Real Madrid su ne suke na biyu, wanda hakan yana nuna ma Barcelona ita ta ƙare a na ɗaya saboda ta bi ta yawan maki ta doke ta samu damar ɗaukar wannan kofi. So kaga a nan idan ka ɗauko lissafi, za ka ga ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta riga ta zama wa Real Madrid alaƙaƙai. Ta riga ta mamaye komi daga cikin gida na gasar cin kofin La Liga. Amma duka me dalili? Mu koma lissafin da na fara a farko, kasancewar Hansi Flick a Barcelona. Wasu suna yin ƙalubale akan wa'ansu abubuwan nasa. Ba za ka taɓa samun mutum ya cika 100 duk abin da kake expecting da wani saka samu ba. Dole za a iya samun kurakurai, dole zai iya zuwa yana da ra'ayinsa, ra'ayin zai iya zuwa da bambance-bambance. Amma domin ƙungiya ta samu nasara, domin ƙungiya ta kafa tarihi, domin ƙungiya ta samu damar lashe kofuna, ta samu damar samun nasara a manyan wasanni, tana buƙatar abubuwa guda uku nan. Good managerial system shine jagoranci mai kyau ingantacce, sannan kuma da players performance and consistency, wanda shine a nan Barcelona ma suke dan samun gibi da matsala daga bangaren wasu 'yan wasan idan an zo manyan gasanni ko kuma wasu wasan da suka kasance manya, Barcelona ta rasa dama. Amma idan ka ɗauko consistency 'yan wasansu da dama, za ka ga yana nan akan daidai, wasu ma ya ƙaru, wasu ma sun ruɓanya abin da suka yi a kakar da ta gabata, kamar irin su ɗan wasa Lamine Yamal, kamar irin su ɗan wasa Ferran Torres. Za ka ga irin su Lewandowski ne wanda aka ce abin da suka bada a wancan season ɗin ba shi suka bada ba. Shi ma irin su Raphinha, shi ma saboda issue na rauni, saboda issue na rashin samun tabbacin doka wasa kamar a baya. Idan kuma sai structure and team playing style, wanda shine babban abin da yake damun Real Madrid da bangaren kungiyance. Real Madrid duk ranar da suka a El Clasico ta farko, mun gani yadda suka fito kamar su ci babu suka doke Barcelona a filin wasa na Santiago Bernabeu. Saboda ranar sun fito sun yadda sun ce za su doka bajin kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma ba su da wannan, ba su da play style. In recent Mbappe ya yi magana akan, ya ce tun bayan tafiya Alonso team ɗinsu ba su da structure. Gaskiya ya faɗa, ba su da structure. Na faɗa a bayan ce Real Madrid ba ku da structure, ba ku san me kuke doka ba. A season ɗin nan ba ɗan Madrid ɗin da zai ce ma wai ga game ɗin da suke doka. Quick counter suke, long ball counter suke, possession game ba ma sani ba. Wancan ya zo ya fara nasa, an sallame shi, an kawo shi ma ya zo ya kawo nasa. So wannan shine. Amma Barcelona suna da managerial system mai kyau. Hansi Flick jagora ne, coach ne mai kyau, mai nazari, mai tunani, mai falsafa, mai dabaru, kuma wanda yake da tarbiyya. Idan nace tarbiyya, shine wanda yake iya samar da tarbiyya a cikin dressing room, wanda yake da alpha da omega da zai iya faɗa, wanda yake da final say akan hukunci a ƙungiya. Managerial system kuma ba akan iya manaja nake magana ba, har akan masu kungiyar, president na kungiya, mamallaka kungiya, masu kaso na kuɗi da wane ne, an ba shi dama ta yadda shi ma yana yin abin da ya kamata, kuma an ba sauran bangarori haƙƙin su, ta yadda shi kansa Hansi Flick akwai abin da ba haƙƙinsa bane, an ba wasu haƙƙin su. Kun ga kenan akwai good managerial system a Barcelona. Sannan kuma akwai individual consistency and performance. Wannan abin ya taimaka musu sosai. 'Yan wasansu suna yin kokari, 'yan wasansu suna bada abin da ake so, 'yan wasansu suna taka rawar da ake bukata su taka. Inda kuma suna structure da team style. Kowa ya san Barcelona wani irin playing style suke yi. Kowa ya san ya kwallon Barcelona take. Kowa ya san Barcelona suna da structure mai kyau. Kowa ya san Barcelona suna tafiya mai kyau. Saboda me? Saboda suna da haɗin kai, saboda suna da consistency na wasa, saboda suna da playing style. Kawai kamar yadda na gaya muku shine performance shine na wasu 'yan wasan ake samun tangarɗa nan wanda yake ba su matsala a manyan gasanni kamar UEFA Champions League. Domin za ga abin da Cubarsi ya baka last season ba shi ya baka wannan season din ba. Maybe hakan ya samu ne saboda ya samu gibi na dan wasan. Abin da Kounde ya baka wancan season din ba shi ya baka wannan season din ba. Amma Barcelona tana kan daidaiton da za ta ci gaba da samun nasara da kuma kawar da wasu matsalolin da suka daɗe suna ci mata tuwo a ƙwarya, irin matsalolin na rashin kuɗi, samun daidaito da 'yan wasa, samun cefano manyan 'yan wasa, batu na matsalolin albashi, yi wa 'yan wasa rijista a gasar La Liga da dai sauransu. Saboda duk team ɗin sunan haɗa waɗannan abubuwa guda uku wanda su suke taimakawa kowace ƙungiya wajen samun nasara, wajen kafa tarihi. Mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, mun ga tafiyar da Arsenal take yi, mun ga ɓalɓalcewa Manchester City, mun ga rikicin Manchester United da dawo ta bayan zuwan Michael Carrick. Duka ka alakanta su da waɗannan abubuwan guda uku, za ka tabbatar da batun da nake faɗa akan cewa Barcelona tana wani kyakkyawan bigiran da idan aka dawo sabuwar kaka ta gasar cin kofin La Liga, idan har Real Madrid ba su daidaita waɗannan abubuwan guda uku ba, Barcelona za ta ƙara dominating La Liga, kuma a Europe ba mamaki ta sake samun dama ta wani abun idan su ma suka gyara daga wasu kuntattakin matsalolin da suke fama da su. Wannan shi. Sannan akwai bidiyon da Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga wanda ban yi ba, yana nan zuwa sai an gama complete wasanni na gasar cin kofin La Liga. Boom.